Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Asabar, wadda ke zama 14 ga watan Shaban shekara 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 24 ga watan Fabrairu ne shekarar 2024 miladiya. Sai kuma gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Bari mu kama daga birnin Dabo, inda kwamishinan muhalli da kula da sauyin yanayi a jihar Kano, Honorable Nasiru Sule Garo, ya umarci dakarun tsafta su shiga lungu da sako domin bibiya da sa ido tare da tabbatar da aikin tsaftar muhalli na ƙarshen wata a yau Asabar. A wani saƙon murya dai ga mazauna jihar ta Kano, Garo ya bayyana cewar an kafa kotunan tafi da gidanka wurare daban-daban domin gurfanar da waɗanda suka bijirewa tsaftar muhallin, wadda ke farawa daga wayewar gari zuwa ƙarfe 10 na safe. Kwamishinan muhallin da sauyin yanayi a jihar Kano, Nasiru Sule Garo, ya kuma buƙaci iyayen yara da su hana 'ya'yansu buga ƙwallo akan tituna a lokacin tsaftar muhallin, inda ya buƙace su maimakon hakan su kasance a gida tare da tsaftace muhallinsu da unguwanni. Sama da shaguna 1,321 na masu sayar da magunguna a kasuwar Sabon Gari da Malam Kato da kuma Neja Street sun kasance a rufe akalla mako ɗaya bayan tabbatar da hukuncin kotun tarayya wadda ta bayar da umarnin komawarsu zuwa keɓantacciyar cibiyar sayar da magunguna ta Kano da ke Ɗangoro. Dillalan magungunan dai ƙarƙashin inuwar ƙungiyar NABMED sun kasan sun bato sun bayyana cewa shagunan a sabuwar kasuwar sun yi tsada kuma matsalar tsaro har ma da nisa a matsayin dalilan su na kin tashi, yayin da suka yi ta zanga-zanga daga ranakun Litinin har zuwa Alhamis. Rahoto a nan kuwa, darakta janar na cibiyar daƙile yaɗo cutuka ta Najeriya NCDC, Dr. Jide Idris, ya tabbatar da ɓullar cutar zazzaɓin lasa da ta yi sanadin mutuwar waɗansu ma'aikatan asibitin bataliyar sojoji ta 44 da ke Kaduna. Da yake zantawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja, Dr. Jide Idris ya bayyana cewa hukumar NCDC na sa ido sosai akan al'amarin tare da haɗa kai da hukumomin lafiya na jihar Kaduna domin daƙile yaɗuwar cutar. Ya bayyana cewa huɗu daga cikin samfurin jini guda shida da ake zargin an aike da su zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Bayero da ke Kano an kuma tabbatar sun kamu da cutar zazzaɓin na lasa. Idris ya kuma ƙara da cewa mutane 25 na kusa da dukkanin waɗanda suka kamu da cutar a halin yanzu ana ci gaba da abin diddigin su kuma an sanya su akan rigakafi. Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa da taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa biyo bayan aiwatar da waɗansu manufofi na gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu, yanzu haka dai ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta sha alwashin cewa ba za ta lamunci wanzuwar matsalar daga gwamnatin tarayya ba. Mukaddashin shugaban ƙungiyar ASUU na shiyar Bauchi, Farfesa Muwa Bashir, shine ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labarai a sakatariyar ƙungiyar ta ASUU da ke Jos, babban birnin jihar Plateau. Tun bayan hawan sakaragar mulki da a shekarar da ta gabata, shugaban kasa Bola Tinubu ya kawo ƙarshen tallafin man fetur da tsarin canjin kuɗaɗen waje, al'amarin da ya shafi farashin man fetur wanda ya ribanya har sau uku da kuma tsadar rayuwa, yayin da darajar naira ta durƙushe akan dalar Amurka. Yayin wani taron manema labarai dai, farfesan ya nuna rashin jin daɗin sa game da yanayin aiki a manyan makarantun ƙasar nan da kuma irin wahalhalu da 'yan ƙasa ke fuskanta. Hakan na zuwa ne yayin da gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta shirya za ta fara raba tallafin naira 25,000 duk wata ga gidaje miliyan 15 a faɗin ƙasar nan a wani mataki na rage wahalhalu da 'yan ƙasar ke fuskanta. Manufofin gwamnatin tarayya mai ci dai ya jefa 'yan Najeriya da dama cikin mawuyacin hali da taɓarɓarewar tattalin arziki sakamakon hawa farashin kayayyaki, al'amarin da ya sa mutane da dama ke koka wajen samun abinci, wanda ya sa wasu daga cikin 'yan ƙasa suka fantsama kan tituna suna gudanar da zanga-zanga ta nuna rashin jin daɗin su dangane da salon mulkin shugaban ƙasar. Da yake magana a wata zantawa a jiya Juma'a, ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ya ce gwamnatin tarayya na ƙoƙarin rage wahalhalu da ake fama da su, musamman ma ga talakawa masu da marasa galihu. Ministan ya kuma sake jaddada shirin gwamnatin tarayya na samar da hatsi domin taimakawa talakawa wajen rage musu tsadar rayuwa. To a dai cikin labaran na barka da asuba, shin ko kun san cewar jami'ar fasaha da gudanarwa ta ƙasa yanzu haka ta hau kan shafin hukumar JAMB? To hukumar gudanarwa ta jami'ar ta tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa ga Arewa Rediyo, tana mai bayyana cewa yanzu haka al'umma na da damar zaɓar jami'ar a matsayin zaɓin su na farko A karatun digiri a fannin kimiyyar kwamfuta a duk lokacin da za su rubuta jarabawar ta JAMB. Jami'ar fasaha da gudanarwa ta ƙasa dai tana kuma ƙarfafawa iyaye da su baiwa 'ya'yansu dama kan su shiga jami'ar domin su yi gogayya da tanadin tsarin duniya da ke tafiya a kai a Najeriya, tare da samar musu da fasaha ta kere-kere domin yin gogayya ta kowane fanni. Sanarwa ta buƙaci ɗalibai da iyayen akan su ziyarci www.nutm.edu.ng domin samun cikakkun ƙarin bayanai. Labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Ana sa ran ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS za ta janye dukkanin wani takunkumi da ta kakaba wa ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soja bayan hamɓarar da gwamnatocin farar hula na dukkanin ƙasashen guda uku. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da shugaban ƙungiyar ta ECOWAS Bola Tinubu ke karɓar bakoncin takwarorinsa a wani taro na musamman da aka gudana a fadar mulkin Najeriya da ke Bila a can Abuja. Majiyoyi dai daga fadar shugaban ƙasar sun bayyana cewa ɗage takunkumin ƙungiyar za ta yi ƙoƙari ta tattauna da ƙasashen guda uku da ke cikin ƙawance daga matakin da suka ɗauka na baya na ficewa daga cikin ƙungiyar. A ƙarshen watan Janairun da ya gabata ne dai sojojin ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Niger suka sanar da ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS saboda takunkumi da aka ƙaƙaba al'ummomin su ba bisa ka'ida ba, bisa zargin cewar ƙungiyar ta faɗa ƙarƙashin ikon gwamnatocin ƙasashen waje waɗanda muradin su ya sha bamban da muradin al'ummar ƙasashen na Afirka. Ƙungiyar ƙungiyoyin fararen hula sun yi kira ga Majalisar Dokokin Najeriya ta binciki rancen dala biliyan 3.4 da gwamnatin tarayya ta karɓo daga asusun lamani na duniya IMF a watan Afrilun shekarar 2020 ba tare da hujjar kashe kuɗaɗen akan komai ba. A cewar su dai ya kamata Majalisar Dokoki ta ƙasa ta gudanar da cikakken bincike kan kashe kuɗin rancen da tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta karɓa. Shugaban ƙungiyar dai ta kuma yi watsi da buƙatar gwamnatin tarayya na neman lamani babu kakkautawa. Yayin da suke jawabi a Abuja, ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin babban darakta na ƙungiyar CISLAC Awwal Musa Rafsanjani sun yi zargin cewa karɓo rancen gwamnatin tarayya wanda ta yi ya sanya adadin bashin da ake bin Najeriya ya kai naira triliyan 87.9, wanda ya daidai da dala biliyan 114.3.